Aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda a daidai lokacin da muka shiga zagaye na ƙarshe na shirin muka samu tangarɗar na'ura, fatan za a gafarce mu. Barkamu da dawowa.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan tangarɗa da aka samu. A halin yanzu, kamar yadda na faɗa a farko, mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma shugaban ƙungiyar wato magoya bayan Tinubu Kashim Shettima na arewacin Najeriya, wato Kashim Shettima Northern Support Organization, wato Honorable Jamilu Yusuf Kankara, wanda kuma za mu duba abin da ya shafi gudumawar kungiyoyi ga ci gaban dimokuraɗiyya a Najeriya. Honorable Kankara, barka da shigowa.
Barka da shigowa. Masha Allah.
To a matsayinka na shugaban ita wannan ƙungiya, duk da dai kun keɓe cewa ta arewacin Najeriya ce kaɗai, menene kalubalen da kuke fuskanta? Yaushe ma aka kafa ita wato ƙungiyar tukun farko?
To alhamdulillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A wannan ƙungiya mai suna Tinubu Shettima Northern Support Organization, da Hausa wato ƙungiyar 'yan arewacin Najeriya masu goyon bayan Tinubu da Kashim Shettima a wannan zaɓe mai zuwa na 2023, watan biyu, shekara ta 2023. A wannan ƙungiya wato mun kafa ta ne tun lokacin kafin lokacin farkon shigowar a wannan bayan wannan zaɓe da aka Na fidda gwani.
yi na fidda gwani.
To kafin a yi zaɓen fidda gwani, lokacin da shi mai girma ɗan takara a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta APC, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana ƙudurinsa na kujera takara na shugabancin wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai albarka.
neman wannan
To a wannan lokacin muka ga ya kamata a ce mun haɗa kanmu domin mu ga mun taimaka a cikin yaƙi da gangami na neman zaɓe a wannan tafiya ta shi, ƙarƙashin wannan tafiya ta shi mai girma Ahmed Bola Tinubu, kuma ƙarƙashin wannan jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC. Kuma mutane ne waɗanda mun haɗa da dukkan jihohin nan guda 19 na arewacin Najeriya. Idan ka haɗa da ita birnin tarayya Abuja, kaga ya zama 20 kenan. To mun haɗa kanmu, kuma 'yan siyasa ne, galibinmu matasa ne waɗanda suke da jini a jika, waɗanda suke jajirtattu, masu gurin su ga cewa wannan ƙasa ta mai albarka ta ci gaba.
To honorable, bari mu fara duba kalubalen da ke gabanka a matsayinka na jagoran wannan tafiya wajen tallata shi Bola Ahmed Tinubu. Na farko dai ana ganin wato da wuya ga naka watakila kaso wani, ga Atiku Abubakar, ga Rabi'u Kwankwaso, musamman kai ka fito daga Katsina. Ta ina za ku tunkari wannan aiki na sayar da ko na tallata shi Tinubu a tsakanin farin jinin waɗannan mutane guda biyu har ku samu nasara? Watakila ko kafin yanzu ka fara karaya da wannan tallan ko kuwa?
To alhamdulillah, Umar, ba wani magana karaya a cikin al'amarin da yake dan siyasa ai bai da karaya. Domin dan siyasa ko da yaushe jajircewa yake. Ayin ya karaya ai ba zai kai labari ba. An ce da mutum ya ji tsoro ko a fagen yaƙi ne, ai shi kenan.
An ci galaba.
An ci galaba da ka ji tsoro shi kenan. To ba maganar tsoro, domin mu 'yan ƙasa ne na gari, kuma muna burin ci gaba wannan ƙasa. Da Tinubu da Atiku da Kwankwaso, hatta Peter Obi, duk 'yan Najeriya ne, kuma duka Najeriya aka dosa. Muna ƙoƙari mu ga cewa wane ne ya fi cancanta.
To yanzu kun gano cewa
Mun fahimci cewa Bola Ahmed Tinubu shi ya fi cancanta, domin duk wanda ya fito ya ce yana son ku zaɓe shi akan wani matsayi ko wani mataki na shugabanci, to ya kamata ku zazzage shi, ku ga ko wane ne shi, ku bincike akan shi.
Yanzu kun bincika?
Mun bincika a irin wato tsari na ayyukan da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi, ko in ce a tarihin siyasar shi, tun daga lokacin da yake sanata har ya gwamna shekara 8 a jihar Lagos, Har daga shekara ta 2015 da aka yi gangami, aka gamayya na jam'iyyoyi da suka haɗu suka samar da Ita wannan jam'iyya ta APC, da irin rawar ganin da ya taka, to sai muka fahimci ya zamo zakaran gwajin dafi.
APC.
Don haka shi yasa sai muka ga gaskiya shi ya fi cancanta mu mara wa baya, mu taimaka mashi, domin idan aka kai gaci, to muna sa ran insha Allahu, a bisa la'akari da abubuwan da suka gudana tun daga yana sanata, kamar yadda na ce, da yana gwamna, kowa ya san abin da ya yi a matsayinsa na gwamna na jihar Lagos, kuma kowa ya san irin rawar ganin da ya taka ga ita wannan jam'iyya ta ta APC.
Ga nasarar shi Buhari.
Nasarar da ya samu Shi kan shi shugaba Buhari bai samu ya samu cin nasara ba ya ƙarfafa sai lokacin da shi Bola Ahmed Tinubu Ya shigo kuma ya zama limami a cikin tafiyar.
ya shigo. Amma ana ganin Atiku, Musa Kwankwaso sun shigo.
Duk sun shigo, sun ba da gudunmuwa, amma gaskiya ya fi shi ba da gudunmuwa. In ban manta ba, lokacin da aka yi convention na shi shugaba Buhari a waccan shekarar kafin a yi zaɓen 2015, ai da a Abuja za a yi shi, amma cikin gwanewa da gogewa ta shi Bola Ahmed Tinubu, ya ga Akwai ƙura a ƙasa, akwai damuwa, saboda za a yi abin da za a yi, ƙarshe a samu matsala.
sai ya ga akwai ƙura.
Don haka sai aka maida shi a Legas. Mafarin can aka samu dama har aka kai gaci, har aka yi scaling. To kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
To mu duba wannan Muslim Muslim ɗin nan, baya cikin abubuwan da kuke dubawa kuwa? Domin da alama kamar wasu al'umma suka musulmi da musulmi a ƙasa, kuma irin Najeriya da take da manyan addinai guda biyu, ba a yi la'akari da sauran addinan ba.
To wannan da farko dai ya fara kawo ya zama ƙalubale da farkon da al'amarin ya fito, amma daga baya ni na san cewa akwai lokacin da ƙungiyar Kiristoci ma suka haɗu, suka je suka mara ma shi ainihin Bola Ahmed Tinubu, cewa sun gamsu da wannan Muslim Muslim ticket din saboda cancanta na su shi wannan wanda yake a matsayin ɗan takara na mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima. Saboda idan ka duba ainihin record ɗin shi, to ya cancanta a bisa saura da a ce kamar wasu aka ɗauko wani, aka ɗauko wanda ba shi ba. Amma idan ka bibiyi wato
To honorable, za mu ɗora daga nan gabar da ka ɗauka. Muna ana sanar da mu muna ɗan samun wata tangarɗa, kamar ba a jin ka sosai.
Na'am.
Bari mu ɗan je takaitaccen hutu, idan muka gyara sai mu ɗora. Jama'a, da fatan za a gafarce mu, bari mu ɗan je a taƙaice mu gyara wannan matsala, muna dawowa ba da jimawa ba. Dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo.
To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na tangarɗa da muka tafi, amma da fatan za a gaface mu bisa wannan matsala. To Honorable, barkamu da dawa.
Barka dai.
Ɗazu kana bayanai game da abin da ya shafi ƙurar da wasu ke gani akwai game da wannan takara ta musulmi da musulmi, da ya kace ba wata matsala ba ce.
Gaskiya matsalar yanzu da farko dai farkon lamari ta zama matsala domin an samu cece kuce.
Na'am. Amma daga bisani
bisani an fahimci cewa cancanta aka duba. Ba maganar, domin Najeriya ta duka 'yan ƙasa ce baki ɗaya.
To ai shine ai hujjar da ke nuna cewa ya kamata a yi musulmi da
Amma abin da ke gaba shine cancanta. Shi ita jam'iyyar APC ta duba cancanta ta ainihin shi mai girma Sanata Kashim Shettima.
Kashim Shettima na.
Ta duba cancantar sani, shi yasa har ya zamanto
Babu wani Kirista da za a ce ya cancanta a duk faɗin Najeriya
ai wato ai ba yiwuwa a ce ba wanda ya cancanta, amma shine mafi cancanta a irin tsarin da ake tahowa. In ka lura a ita arewa maso gabas, North East kenan, kaga shi dan takarar PDP ya fito daga ainihin can.
Wato an yi don a rage masa gudu.
To don haka dole a samu wani jajirtacce wanda zai rage, yawa, zai rage masa ƙarfi. Kaga shi wancan zai ja zugarsa, shi kuma wannan zai ja zugarsa. So shi yasa aka bari a kawo wancan, domin Atiku in ba a yi mai haka ba a ɓangaren nasu, to kaga ana iya samun wani ƙalubale a nan gurin.
To amma ya za ku yi da arewa ta yamma, saboda ai ita ce nan ne yankin da shi Rabi'u Musa Kwankwaso ake ganin zai yi ta'adi shi ma sosai, kasancewar a nan gurin ma da yawan mutanen arewa ba su karɓi tafiyar Tinubu sosai ba?
Gaskiya a ɓangaren arewa ta yamma, wanda kusan in ce nan ne mu muka fito, jihar Katsina, akwai ƙalubale sosai. To mafarin kenan muka kafa wannan ƙungiya. Wannan shine dalili, musamman arewa maso yamma, jihar Katsina, Kano, Sokoto, Kebbi, sauransu, jihohin nan guda bakwai ko, domin mu ga cewa wancan kalubalen, saboda abin da na fahimta, idan ka je Katsina, Kano, a Zamfara da sauransu, za ka ga cewa mutum yana son, yana ra'ayin ko yana goyon bayan Atiku, amma tsakani da Allah bai iya kawo ma wani ci gaba da zai ce yana alfahari a matsayinsa na ɗan arewa. Atiku Abubakar kuma ya yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8. Idan ka ce mutum ya faɗi tsakanin shi da Allah,
bai da wata hujja.
Zai ta kame kame, ko kuma ya ce ga wasu mutane waɗanda suke Atiku Abubakar ya rene su a siyasance, sun zama wani abu a siyasa, sun amfanar da al'umma. To za a sha wahala. Ba zan ce 100% babu ba, amma gaskiya za a sha wahala samu wannan.
kafin a
So sai muka duba cewa kuma ana kin kaga mutum bai, in kai mai magana Bola Ahmed Tinubu, musamman arewa maso yamma ɗin nan da muke magana, za ka ga mutum yana cewa bai san shi, ko waye Tinubu, ko wannan marar lafiya, amma bai, in ka tambaye shi bai san labarin shi ba, bai san komai game da shi ba. To kaga mutanen mu suna buƙatar a wayan musu da kai. Ina tabbatar maka yau, Umar, da za a ce mutanen arewa su san wane ne Tinubu, su bibi a faɗakar da su, a ba su labarin abubuwan da ya yi a lokacin yana gwamna, a lokacin yana sanata, da abin da ya a ƙarƙashin jam'iyya ta APC, tsakani da Allah za su samu gamsuwa in Allah ya yarda. To akwai ƙarancin wayan masu da kai, shi yasa ita wannan ƙungiya ta zo domin ta shiga saƙo da lungu, musamman ƙasa, grassroots kenan, ta ga cewa ta wayar wa mutane Mutanen arewacin Najeriya kai game da wane ne shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Na ga kun yi wallafe-wallafe, watakila duka cikin yunkurin ne na ƙoƙarin wayar da kan al'umma arewa game da karbuwar shi Bola Ahmed Tinubu.
Eh, wannan gaskiya ne. Wannan mun yi saboda ba kai ta cewa za ka yi abu ba a gani a ƙasa. Na wata ƙungiya da muka yi, mun gani a ƙasa ba labari ba. To wato a gani a ƙasa a shine ita wannan ƙungiya ta fara ana biki gidansu ya ce a gani a ƙasa. To wannan ƙungiya ta fara kalaci da ainihin wani aiki, ko in ce gagarumi, domin aikin rubutu ba ƙaramin abu ba ne. Rubutu zai iya zuwa ko ina, lungu da saƙo, kuma zai iya wanzuwa bayan shekaru da dama. To shi yasa sai wannan ƙungiya ta gabari ta gabatar da wani rubutu wanda zai zagaya ko ina a cikin arewacin Najeriya, wanda idan ka duba rubutun, ka karanta ita mujallar daga farko har ƙarshe, ina tabbatar da cewa da yarda Allah, in dai da hankali ka karanta, to za ka gane wane ne Bola Ahmed Tinubu.
Ta shiga cikin al'umma kawo yanzu?
A'a, ba ta kai ga shiga ba. Yanzu ana ta ƙoƙari, ana ta kamar yadda kake gani a tare da ni. Na yi wannan ne a harshen gashi fa'iza kin ga na yi an ca mai Tinubu Hope and Aspiration of Nigerians 2023. Duk da cewa mu wannan ƙungiyar tamu galibi in aka ce arewacin Najeriya ana magana Hausa. To wannan English version ne saboda kamar gwaji ne. Yawwa, kamar shi yanzu mai girma Tinubu wanda aka yi abin dan shi, kaga wannan zai karanta fi gamsuwa, fahimta. Amma yanzu haka mun kai irin a ce maka 70%, kashi 70% na fassara abin da ke nan a harshen Hausa, domin shi wancan na harshen Hausan shine za mu yada ko ina. Wannan mun yi shi ne a matsayin gwaji wanda za mu gabatar.
Amma ta shiga hannunsa kawo yanzu shi?
Eh, to ta an gabatar dan yanzu haka magana da nake daga nan can muka yi. Insha Allah da sauran copies din da muka yi za mu abin nan. Akwai yiwuwar za a yi, domin a himma da kuduri na ita wannan ƙungiya tamu ta magoya bayan Tinubu da ainihin Kashim Shettima shine za ta yi ta irin wannan 'yan rubuce-rubucen, ko da a ce gwamnatin nan muna fata ta kai gaci, ma'ana shi Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban kasa, to za a ta iya wani rubutu misali shekara ɗaya bayan gwamnati ta abin nan, irin ayyukan da muke fata na alkhairi su tabbata, to shi ma za ta yi wani rubutu a wannan. Haka za ta yi ta yi a hankali a hankali, domin dai ta ci gaba da ba da tata gudunmuwar na wayan, domin wato gwamnati tana buƙatar idan tana abu a sani, tana buƙatar ana yada ayyukanta, wanda ko shakka babu, kada in fita maudu'i, amma dai ko shakka babu ita wannan gwamnati ta mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ta fuskanci wannan ƙalubale din. Akwai alkhairai da yawa da gaskiya mutane ba su Yawa, ya faɗi daga bisani, ya faɗi ba a yada ba.
Shi ma ya faɗa.
Wato gwamnati na buƙatar a rinka yada manufofinta da ayyukanta na alkhairi da ta yi, domin wanda bai sani ba ya sani. In baka san abu ba, ba za ka iya shaida a kan shi ba. To wannan shi yasa muka gabatar da wannan magazin din, wannan mujalla din, dan a san waye Bola Ahmed Tinubu, dan a samu.
To amma ta ina yawanci ɗawainiyar tafiyar da ƙungiya, musamman buga mujalla irin wannan da ake ganin yana bukatan kuɗaɗe, gwamnatin Katsina ke ɗaukan wannan nauyi koya ina kuɗin, ko shi Tinubun yake ba da waɗannan
To gaskiya a yanzu, Umar, duk abin da ake yi nan kusan in ce maka da ni da su esco namu na national level wanda muke abin nan suke ta ƙoƙarin ba da ƙoƙari su aiwa mu haɗa mu.
A aljihu.
Kusan in ce ni na rubuta wannan abin, saboda cikin abin nan ɗina ne ina rubutu sosai. Na yi rubuce-rubuce kafin ma wannan sosai ma irin wannan.
Oh, kafin ma
So wannan ina da wannan, alhamdulillah, basira da nake ta ƙoƙari in gana abin da na ba da tawa gudunmuwar.
To kafin wannan, rubuce-rubucen za a ce kai
amma yanzu wannan na yi ƙwarai da gaske.
Kamar na siyasa ne?
Na siyasa ne.
Oh, to,
Na siyasa ne, irin wannan mujalloli na siyasa.
Oh, to.
A ita jihar Katsina ma, in ban manta ba, na yi ma shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, a shekara ta 2016-17 a shirye-shirye na komawa a shekara ta 2019. Kuma gaskiya wannan mujalla da muka yi a lokacin ta taka rawar gani, ta yi tasiri sosai, wanda gaskiya shi kanshi mai girma gwamna idan yana ji yanzu zai tuna, ya yi alfahari Sakamakon wannan rubutun ma har ƙungiya ni da kaina na kafa, mun gani a ƙasar Dallatu zaɓin Katsina shekara ta 2019 kafin shekarar.
da wannan rubutu. Wane ne Dallatun? Ko shi ne gwamnan? Shi ne Dallatu. Ita ma ba
ita ta to ai to ka gani, kaga ita ta san labarin.
To amma dai mu kalli a sauran kalubalen da a cikin watakila mintoci kaɗan da suka rage mana, ana batun cewa wannan mutum bai da lafiya. Kuna la'akari da wannan a matsayin wata allurar da za ta kila rage muku ƙwarin gwiwa?
Yawa, gaskiya wannan yana magana ce wadda ake ta yadawa, amma har yau ni ban samu wani abu officially ba. Likitan shi mai girma dan takara ya zo ya ce mai girma dan takara bai lafiya Tinubu, haka shi bai ce ba, babu wani abu official, sai dai wato yarfe na su abokan adawa na siyasa suke ta yi.
ya fito ya ce Amma ana taruka da dama babu shi, sai a ga
babu shi, kuma ana taruka da dama akwai shi koko. To kaga wanda ko shakka babu mu kuma magoya bayansa, kaga muna watsa hotuna sosai wanda zaka ga gashi nan yana gym, yana motsa jiki. Akwai wanda ma kwanan nan bayan dawo shi har rawa ya dan taka da tsintsiyar shi a kaga ya gwada cewa yana da lafiya.
Duk don nuna wa al'umma lafiyarsa lau.
Kuma wai marar lafiya ne zai ta wannan abubuwan har ya kai yanzu? To wato mutum ya ce ka ce wani bai lafiya, to ana buƙatar abu biyu. Ko dai shi likitan shi bayyana a officially cewa wani bai lafiya.
ya faɗa, A hukumance.
Sannan na biyu kuma a ce shi da kanshi ya faɗi ya ce bai lafiya. Amma in dai bai ce bai lafiya ba.
To kai koya wasu za su waɗannan mutum biyu ai yana da wahala su fito su faɗa, duk da ko da ma ya tabbata ba su da lafiya.
To, ka gani.
Ai an yi haka musamman a jihar ka ta Katsina, inda aka kawo Umaru Yar'Adua, wanda ake ta cewa bai da lafiya, ana karyatawa, amma daga bisani kuma rai yayi halin sa ma.
Haka ne. To ai lokaci in ka lura ana ta cewa lafiyar shi lau, lafiyar shi lau, amma ƙarshe ai bai aikin shi. Kaga tafiya shi kuma wannan Shi wannan ita rashin lafiya na farko ba mutuwa bace, ɗaya kenan.
To ba kwa gudun wani abu ya sake faruwa? Ba mutuwa bace.
Sannan kuma na biyu, ita wannan rashin lafiya kuwa mu mun ɗauke ta a matsayin Yarfe.
Yarfe ne. Ai ta Umaru ɗin ma yarfen aka ce.
Zaka ji ana ta cewa Umar, zaka ji ana ta cewa ya je Ingila satuttukan nan da suka gabata, ya je medical check up. Da ni da kai muna zuwa medical, ko ni ina zuwa medical check up, kaga kawai ni matashi ne, ba za ka haɗa ni da shi ba, amma ina zuwa medical check up. To ba dan ka je medical check up ba ana nufin ba shi ke gwada baka lafiya.
Ba shi ke nuna.
Ka je ka duba lafiya.
To amma har hatta wannan ma akan ɓoye ai a ce cewa ko ya tafi.
Akan ɓoye To kaga wannan yarfe ne na siyasa.
A'a, wai kukan ɓoye cewa medical check-up ɗin ya tafi, sai a ce hutu ya je kawai.
Check up. A shi ai wannan medical check up ya je, an ce ya je hutu, amma dai medical check up ya je. Kuma wannan ya tabbatar da likitan shi ya tabbatar da hakan, medical check up ya je, amma dai ana cewa ya je hutu ya je. Ka san maganganu yadda suke. Wato zaka ga galibi dai wannan magana tana fitowa ne daga ɓangaren masu ainihin abokan
To a cikin minti ɗaya ko cikin minti 1.5, mu ce minti 1.5 da za mu naɗe tabarmar shirin nan, me zaka ce ga al'ummar yankinka ta arewa maso yamma akan wannan tafiya da ka ɗauko, don za a iya cewa kamar ɗaukar dalaba?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Abinda zan ce shine mutanenmu na arewa ya kamata su yi karatun tanatsu, su gane cewa ba wai a son zuciya ko son kai ka so kanka ba ne, ka rinka duba ƙasarka, abinda zai faru gaba. Mu mun goyi bayan wannan bawan Allah saboda ganin irin abin da in ka zo ka ce kai za ka iya kaza, sai a duba mai kai. To mun duba mun ga cancantar shi, kuma shi yasa muka yi wannan rubutu don mu gwada cewa ba wai muna goyon bayan shi ba ne kawai idanu rufe. A'a, akwai abubuwa da dama. Kusan in ce maka abin da ke cikin wannan littafin, cikin kashi 100 na input na abubuwan da muke kamata mu sa, to ina tabbatar maka gaskiyan magana bai fi kashi 40 ba muka sa a nan ciki.
Na ci abubuwan,
To na abin da ya shahi ci gaban nasarorin shi Bola Ahmed Tinubu da irin ƙudurorin shi da sauransu, gaskiya wannan kashi bai fi kashi 40 ba Bisa 100. To kaga cewa kenan muna da abin da za mu faɗi.
Shi yasa aka sa Kashi na ɗaya kenan.
Amma yana da ƙarancin waɗanda za su yada manufofin shi a arewacin Najeriya, gaskiyar magana. To shi yasa wannan ƙungiya tana son goyon baya da ƙwarin gwiwa daga uwar jam'iyya, daga gare shi shi kan shi, cewa ya san cewa mutane ne jajirtattu waɗanda mu muna tabbatar maka idan aka ba mu lokaci, musamman abin da ya shahi a social media ɗin nan, za ka ga yanzu Kwankwaso da Peter Obi, abin da suka samu shine farfaganda ta ainihin social media, shi ita tafi yawa.
daga uwar jam'iyyar To now
Shi kuma yana da ƙarancin wannan abin. To muna buƙata gaskiya a ba mu haɗin kai don mu samu mu ga cewa mun yaɗa shi yadda ya kamata, insha Allah.
To muna to muna godiya ƙwarai, Honorable Jamilu, Da wannan gudumawa taka.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance. Inda a daidai nan zamu naɗe tabarmar shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Fatan mun ilmantu mu kuma faɗakar ta wani fannin mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Honorable Jamilu Yusuf Kankara, wanda kuma shine shugaban wannan ƙungiya ta Tinubu Shettima Northern Support Organization, wanda muka tattauna akan irin gudumawa da kungiyoyi kan bayar don ci gaban dimokuraɗiyya a Najeriya. To a daidai nan muke naɗe tabarmar shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. To a madadin su duka baki ɗaya da ma sauran ma'aikatan da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku, muke cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.